Wa'annan motocin guda biyu, wannan Range Rover ne, wannan ma Range Rover ne. Dukansu sun zo da irin inji guda ɗaya. To amma kuma wannan ta fi wannan gudu. Kun san ko me yasa? Wannan ta zo da inji mai supercharger. Kun ga wannan, kun gani? Wannan manifold na supercharger ne. Wannan kuma normal engine ne, ba supercharger ba. Kun ga manifold ɗin shi nan. To me ake nufi da supercharger? Supercharger wani na'ura ne wanda ake girka ma injin, wanda yake amfani da ƙarfin juyawan injin wurin ƙara ma injin ƙarfi. Kamar dai turbocharger, sai dai shi yana da bambanci da turbocharger. Shi turbocharger yana amfani da iska da take fita daga inji ne, yana juya na'urar turbocharger, yana ƙara ma injin ƙarfi. Yadda supercharger yake aiki shine yana ƙara matsa iska ne yayin da take shiga cikin injin, ko in ce yana ƙara ma inji ƙarfin iskan da yake shiga a ciki. Motocin da suke zuwa da turbocharger suna samun ƙarin ƙarfi na horsepower sosai, saboda yanayin yadda yake ƙara jawo iska, yake matsa ma injin iska ɗin. Misali, irin wa'annan motocin kamar Dodge Charger, wanda kuke ji idan ana bata wuta zaka ji har wani shuyi take yi, da irin ta da irin su Mercedes Benz. Wasu daga cikin injin ɗin Mercedes Benz suna zuwa da supercharger nasu ma yana zuwa da clutch, ana iya kunna shi kuma ana iya kashe shi. Akwai motoci da yawa da suke zuwa da supercharger. Sannan kuma kai karan kanka, idan kana son ka haɗa wa motanka supercharger, za ka iya saya, ana sayarwa a aftermarket, za ka iya saya ka girka wa motanka, kowane irin mota kake da shi. Abubuwan da supercharger yake ƙara wa inji shine yana ƙara mashi horsepower, yana ƙara ma mota sauri fiye da injin ɗin da bai zo da supercharger ba. Mota tana samun ingantaccen ƙarfi wanda kana taka totur kawai za ka ga mota kamar za ta tashi sama, saboda ƙarin ƙarfin da supercharger yake ƙara ma mota. Ana amfani da nau'i daban-daban na supercharger, amma waɗanda suka fi shahara su ne: akwai root type supercharger, yana tura iska kai tsaye cikin manifold, yana da saurin amsawa. Sannan kuma na biyu akwai twin screw supercharger, yana matsa iska sosai kuma yana ba da iska a cikin intake manifold. Sannan akwai na uku wanda ake kira da centrifugal supercharger. Yana kama da turbocharger, amma dai shi yana amfani da engine belt ne wurin ƙara ma injin ƙarfi. Kamar yadda na muku bayani, na ce supercharger yana amfani da yanayin juyawan injin ne wurin ƙara ma injin ƙarfi. Sai na huɗu akwai electric supercharger. Wa'annan su ne supercharger mafi shahara, amma akwai kala-kala daban-daban wanda mota take amfani da shi. Kamar Mercedes Benz old model ma suna da irin nasu nau'i-nau'i na supercharger da suke amfani da shi. Matsalolin da supercharger yake samu a jikin mota: na farko noise, ko kuma mu ce whining noise. Supercharger yana da borusa a jikin shi. Idan borusan nan suka rasa lubrication, akwai yanayin yadda suke ƙara. Idan ana ba mota wuta, zaka ji yanayin yana ƙara. Sai kuma wani matsala da yake badawa idan ya samu matsala shine rashin ƙarfi. Da kana tuka motanka kana jin tana da ƙarfi sosai, amma idan supercharger ya samu matsala, kana ba da wuta zaka ji ba ta ja yayin da ya kamata, saboda shi wannan supercharger shine yake ƙara ma wannan injin ɗin ƙarfi. Haka kuma idan aka samu akasi, akwai leakage a tsarin supercharger daga manifold da zuwa supercharger, akwai iska yana leaking, shi ma yana sa ƙarfin supercharger ɗin ya ragu. Sannan wata matsala da supercharger yake samu shine rashin aiki gaba ɗaya. Idan clutch ɗin ya samu matsala ko kuma pulley ɗin ya samu matsala, ya kasance baya juyawa yadda ya kamata, shi ma zai sa injin ya ringa baya samun ƙarfi yadda yake buƙata. Haka tsarin supercharger yana ƙara ma inji zafi, saboda yanayin yadda yake aiki yana ƙara ma injin ƙarfi ne. Idan ya kasance cooling system na injin ɗin nan ba ingantacce ba ne ko kuma ya yi weak, motan za ta ringa yin overheating. Haka kuma zai iya kawo lalacewan wannan supercharger ɗin idan har mutum bai inganta tsarin motar shi ba, musamman ga wanda suka sayi aftermarket suke haɗawa. Akwai yanayin yadda ake ƙara ma radiator, ka cire daga tsohon ƙarami ka sa mata babba, ka ɗan yi wasu sauye-sauye saboda motar ta samu ƙarin isasshen coolant wanda zai ringa zagayawa a jikin injin yana sanyaya injin ɗin.
Haka wani matsala da supercharger yake samu, idan ya kasance akwai leakage a tsakanin bearing. Kusa shi ma yana da inna yanayin yadda injin yake isan mashi da mai saboda ya samu lubrication. Kusan duk wani abu da yake motsi a jikin injin yana buƙatar lubrication. Idan ya kasance baya samun mai, bearing yana saurin lalacewa. Za ka ga kafin ka ce mai bearing din ya fara ƙara, kana canzawa, bayan wani lokaci kuma ka ji ya kama ƙara. Yadda ake gyaran supercharger: na farko shine tabbatar da ingancin belt, saboda belt ɗin da yake juya injin shine yake juya supercharger a wasu nau'in injina. Wasu nau'in injina kuma akwai belt ɗin da yake juya sauran abubuwa daban, sannan kuma akwai belt ɗin da yake juya supercharger daban. Idan belt ɗin nan ya tsufa, baya juyawa da wuri, supercharger nan zai samu matsala. So yana da kyau a kula da wannan, sannan kuma a ringa tsaftace, ringa canza belt ɗin akan lokaci. Sai kuma cleaning, shine wanke supercharger, a cire shi a wanke shi kamar yadda ake service ɗin air filter. Yana da kyau shi ma lokaci bayan lokaci a ringa cire shi. Akwai chemical ɗin da ake wanke shi da shi. Idan babu kuma, a so fetur a wanke shi da shi. Duk wani carbon da ya taru a wurin a wanke, a goge, a mai da shi, don ya samu aiki ingantacce yadda zai daɗe yana aiki ba tare da ya batsa matsala ba. Musamman ma ga wanda suka sayi aftermarket, shine ya fi saurin bada matsala idan ba a samu wanda ya haɗa shi da kyau yadda ake bukata ba. Sai kuma duba bearing. Idan bearing ya samu matsala, yana yin ƙara, yana sa ƙaran injin ya ƙara yin yawa. So yana da kyau idan ka ji ƙara yana yawa a jikin motan ka, ka kai a duba maka ko bearing ɗin ne ya samu matsala, a canza maka. Sai duba vacuum line da gasket. Supercharger yana da vacuum line inda ake ɗora shi a jikin injin, idan wanda yake ake ɗorawa ne akan intake manifold, da kuma hanyoyin da yake ba da iska daga idan wanda yake da pipe ne. Yana da kyau a duba pipe din, a tabbatar da babu wani leaking na iska a jiki. Idan kuma akwai, a gyara. Idan pressure yana leaking, yakan sa ƙarfin iskan da yake bayarwa ya rage. Sannan kuma ana upgrading nashi. Idan kana son ka ƙara ƙarfi, ana iya rage girman pulley don ya juya da sauri. Hakan yana buƙatar ECU tuning da kuma fuel upgrade, a ƙara ma yanayin fetur yanayin zuwan shi, sannan kuma a yi tuning na brain box saboda ya dace da yanayin yadda injin yake aiki. Kamar yadda ce, akwai website website da ake sai da supercharger idan mutum yana so ya saya ya hada. Amma kafin ka saya, ka nemi mechanic wanda ya san yadda ake hada shi da yadda ake tsara shi, saboda mafi yawancin lokaci idan aka tsara, ana buƙatar aje a kai wannan motan a tuning na ECU nata saboda a ƙara mashi yanayin zuwan mai da kuma daidaita yanayin aikin injin din da tsarin supercharger. Supercharger yana buƙatar cikakken kulawa kamar regular service da kuma regular maintenance, musamman idan an saka aftermarket. Idan supercharger ya lalace sosai, ana iya rebuilding nashi ko kuma a sauya shi ga baki ɗaya. Akwai kasuwanni da yawa da ake sai da supercharger daban-daban. Idan kana buƙatar saya kai ma ka ƙara ma motan ka, maybe kana buƙatar injin ɗinka ya ƙara ƙarfi, kana iya searching a Google, ka je ka rubuta supercharger, za ka iya samun kasuwanni daban-daban wanda ake sayar da supercharger. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi akan supercharger. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.